So assalamu alaikum, Elwash right here again. So in this part, shine last part wanda zamu yi na tutorial ɗin, sannan zai covering yadda nake trading gaba ɗaya, zan ma shi step by step. So from this part, inshallah, I hope everything will be clear and you are on your way into forever in profit, bro. So I have some certain notes that I like to share with you. And then here are they, how I trade the market. So there are some certain rules that I list, ka gani? Guda bakwai wanda zaka mai da su very very serious. You have to take note of them. So the first rule ya ce, na ce firstly do your analysis on MetaTrader 4 time frame. MetaTrader 4 H4 time frame, okay? Then secondly, confirm your setup on TradingView. That's TradingView on the daily time frame. Then thirdly, visit forexfactory.com, check if there is upcoming news events and then time it. So this Forex Factory is where mostly I check my news events. So it's a very good website. Ka yi trying ɗinsa, yana da mugun kyau. A nan za ka dinga ganin yadda news, the time of release ɗin news ɗin yake. So ka san news, they are very very effective. So you have to always time them. Saboda idan let's say za ka entry yanzu, kana expecting buy ne ko sell, za ka yi selling ko za ka yi buying, you should always check on the news, saboda ta yi yiwuwa pair ɗin da za ka yi buying ko za ka yi selling tana da wani heavy news da zai iya canjin ma direction. Ko da a ce ka yi buying kuma is a very good setup, ka yi buying ɗinsa, so news kuma zai iya canjin ma direction. So shi yasa you should always take note of news, ka gane? Then fourth, na hudun, zaka je open currency heatwave and calibrate the strength of your target, and on the that's on the daily time frame, ka gane? So then after kai calibrating target ɗinka, strength of that target a kan currency heatwave, then sai ka zo wannan currency strength meter, ka yi confirming shi ma a H4 time frame. Then number six ya ce confirm that entry again, amma not necessary on market trends. So abin da nake nufi a nan shine market trends is not necessary for you to check it. As far ka sami currency strength meter da currency heatwave suka baka same signal, same confirm signal, ba ruwan kama da wani market trends. So amma it's necessary sometimes ka duba shi if you like, amma idan dai biyun suka baka is okay. So number seven ya ce when you confirm all the above and you see the same signals, then enter your trade without hesitation. In dai kaga wannan abin ya yi fulfilling, baba, kawai enter your trade without hesitation. So zan gaya mai da suke working gaba ɗaya. Sannan akwai knowledge nake so ka sani na base and cut. You have to know how base and cut works, ka gane? You have to know that. So number one, na ce when the base is strong and the cut is weak, all we should focus is buy. For example, when euro is the base and then JPY is the cut, kaga shine aka making euro JPY. So when euro is strong, ka gane, and JPY is weak, all we should focus is to buy euro JPY. Something applicable to other pairs, let's say USD CAD ne, USD JPY, everything, all other pairs ma za ka iya musu irin wannan. So number two ya ce when the base is weak and the cut is strong, all we should focus is sell. Example, euro JPY. Euro here is the base and then JPY here is the cut. So when euro is weak and JPY is strong, all we should focus is to sell euro JPY. Something also applicable to other pairs kamar su USD CAD, GBP USD, Euro JPY, USD CHF, everything. So let's start with the first one. So the first one says, firstly, do your analysis on MetaTrader 4 H4 time frame. That's how I do it. Then I will start with MetaTrader 4. I will start with MetaTrader 4. Sorry. I will open MetaTrader 4 here. So let's say, for example, ina so zan yi trading Euro CHF a MetaTrader 4. So Euro CHF ga ta yadda setup ɗin yake. So under MetaTrader 4 ina going H4 time frame ne, ka gani na gaya ma. So ina using Fibonacci retracement ne, ba na amfani da support and resistance levels. Ka ina using Fibonacci retracement ne akan H4. So you should know how to design, how to draw, sorry, how to draw this Fibonacci, ka gani? So it is very very effective gaskiya. So there are two ways to draw Fibonacci. It's either market tana going from bottom to up. So inda market take going from down to top, kamar yanzu irin wannan, za mu zana Fibonacci ɗinmu ne from ƙasa zuwa sama, ka gane? Sannan when kuma market, kamar for example for anan, tana going from top to down, Za mu zana Fibonacci mu ne from sama zuwa ƙasa. Let's draw Fibonacci, for example, around here now. Za mu je shape 2, you already know where it is. Then we go to Fibonacci retracement. So za mu sami highest peak na fractal. Kaga na ma bayani akan fractal before. Wannan arrow ɗin na sama su ne fractals, sannan wannan layin masu uku su ne Bollinger Band. Su ma aka yi adding ɗin su. Zan na ma settings ɗin su yanzu. So zan zana shi ne from top to down. So from a nan wajen zaka ga kamar wani abu screen, to nan za mu dinga kalla muna zana, sai mun tabbatar ya hau kai sosai. Sannan sama ma sai mu kalla, sai mu zana shi, mu tabbatar shi ma ya hau kai sosai, gane? Sai mu yi releasing. So a nan all we should be targeting is, let's say for example mun zana shi, always muna targeting turning ne na market. So inda za mu targeting, firstly za mu targeting 38.2, that's our TP1 around here. Za mu taking take profit 1, ko kuma mu targeting TP2 around here, that's 61.8. So idan muka yi buying from somewhere around here, let's say around this point, idan muka yi buying to like TP2 ɗinmu, za mu yi going with box da yawa, kaga za mu samu profit sosai. So that's it idan muna going from top to down. So idan kuma muna going from down ne to top, as kamar current situation na market ɗin yanzu, so za mu zana shi ne shi ma from ƙasa zuwa sama. Let's take the Fibonacci 2 and see Fibonacci retracement. Za mu shirya shi daga ƙasa zuwa sama, sai mai releasing. So za mu dawo mu ƙara kallon wancan ɗan eye ɗin namu, mai releasing shi ma nan, sai mu kalla mai releasing, something like this. Sai mu kalla mai releasing. So then we will zoom. So our target always should be, first target always should be at 38.2. At 38.2, our first target should always be around here, and then our second target should always be at wannan 61.8. So za mu sa first target ɗin mu a nan, wannan shi zai representing ɗin first target ɗin mu. Sannan second target ɗin mu kuma za mu sa arrow, arrow ne zai representing ɗin mu second target. Let's say we start selling from here and then we will target something from here. So let's say for example, since before I wanna drop down ɗin, already mun riga muna da my, sorry, ba horizontal line ba. Let's say for example muna da, mun riga mun yi target ɗin mu a nan. Let's take trend line. Muna neman breakout a nan wajejen, muna neman breakout of this zone, okay? So let's say tun kafin a yi wannan drop ɗin, as I tell you, muna neman breakout of this zone, kamar daga nan point ɗin zuwa all the way to our TP2. So kaga za mu ɗau target ɗin ma nan. So Euro CHF on H4, MetaTrader 4, muna targeting short. So idan, let's say for example, na gaya ma daga nan muke neman short ɗinmu, daga nan ɓarin point ɗin muke neman short ɗinmu, duk ba wannan faɗuwar da aka yi ba yanzu. So sai mu koma daily time frame, sai mu kalli Euro CHF, sai mu ga what is our target there. Shi ma idan ya bamu same exact signal da za mu yi selling, then muna da confirmation guda biyu on multiple time frames. Shi ake kira confirmation on multiple time frames. So idan muka ɗau TradingView, ita ma bara ta buɗe, tana ɗan loading ne ita. So idan muka ɗau Euro CHF ɗinmu a nan, then we will rotate our screen. So already na riga na nuna ma yadda nake analysis akan Euro CHF on MetaTrader 4. So na riga na zana support and resistance levels ina. So shi a daily time frame ina zana support and resistance levels ina ne, ka gane, na wannan dina. Sai kuma in kalli time frame ɗin, daily time frame kawai nake kalla, sannan zana support and resistance yana timing ɗinsa. So kaga this is Euro CHF on the daily time frame, ko ba haka ba? Already na riga na yi analysis ina. So what I'm expecting is to short Euro CHF, and kaga yanzu ya fara saukowa ko? So before, let's say ba fara saukowa ba, ina targeting short. So after na yi targeting short ina, ka multiple time frame sun bani, H4 ya bani cewa ina targeting zan yi selling Euro CHF, sannan daily time frame ya bani cewa ina targeting zan yi selling Euro CHF. Then sai in koma back to my currency heat wave.
So idan na koma back to currency heat wave, okay, sai na buɗe all this strength, volume, volatility, everything, sai ka share su, ba ruwanka da su, saboda su waɗannan kawai after ka shiga trades ne. Let's say, for example, kana so kai monitoring trades ɗinka, shine aka amfani da su. So you stay at this home, then go to multiple time frames, sai kai sticking at daily time frame as I tell you. Bara ya buɗe, yana ɗan loading ne shi ma. Then you go to the daily time frame. So muna targeting euro CHF ne. Muna targeting euro right here and then CHF right here. So muna so mai pairing ɗinsu kamar yadda na gaya ma, when the base is weak and the cut is strong, za mu yi selling ne. So kaga anan in muka ɗau euro CHF, kaga euro here is the base of euro CHF, then CHF here is the cut of euro CHF. So idan muka pairing euro da CHF, za mu ga cewa zai ba mu selling signal ne. Kai zai ba mu sell ne. So idan muka tashi, za mu minimizing nan, sai mu koma currency strength meter. So idan muka je currency strength meter, sai mu ɗauka euro CHF, shi ma sai mu calibrating, mu calculating wannan ɗin nashi possibilities ɗinsa. Softwares ne duka suna loading, most of them haka suke, so you have to always wait for them to finish loading. Oh yeah, now. So za mu ɗau euro CHF. To na gaya ma euro CHF a currency strength meter ina kallon sa ne a H4 time frame, then zan clicking go. So kaga can ya bani sell, to nan ma zai bani same information, sell. So all I should do, kaga na samu two scenarios and then, sorry, two, four, like four confirmations ma. Kaga on my H4 time frame ina so na yi selling, sannan na kalli daily time frame ya bani sell, na kalli currency strength meter ya bani sell, sannan finally na zo na kalli, sorry, na kalli ya take da suna currency heat wave ya bani sell, sannan na zo na kalli currency strength meter shi ma ya bani sell. So kaga four confirmations nake da. So haka zalika idan yanzu na zo na minimize wannan, na zo market trends, shi ma idan na kalli euro CHF, za ga same thing zai bani. So amma kamar yadda na gaya ma, no need of sai ka bata lokacin ka zuwa wani market trends. Waɗancan biyun ka amfani da su, softwares ɗin sun ishe ka. Ka gane? Saboda wannan all about this kind of loading things ma shi ma wani abun ne. They have to load ne, 'cause sai sun yi loading data ɗin da yake ƙasa. Oya now. So kaga idan muka kalli euro CHF akan 4 hour time frame, sannan muka kalle ta a nan, kaga ita ma ya bamu same signal, sell. So all we should focus is to go and sell, go back to MetaTrader 4 and then bam, sell euro CHF. And then from this point da muka zana abinmu, idan muka yi selling right to this point, ka muna da profit, ko kuma mu bashi sai hitting either first target ɗin mu TP1, ko mu bashi sai hitting TP2. Kaga is a very good confirmation, and then za mu shiga profit. So that's for this. Idan, let's say for example, kuma muna so mu ga wasu pairs ɗin, za mu koma currency heat wave nan. Idan muka ga currency heat wave, bara ne ma calibrating ka ga strength in wannan software. So yanzu ka ga nan AUD is the weakest, USD is the strongest. Idan ka koma knowledge ɗin da na baka na base and cut, kaga AUD USD, AUD is the base and then USD is the cut. So za mu yi selling AUD USD. So idan muka koma MetaTrader 4, let's check MetaTrader for AUD USD. Bagam, as you can see, kalla fa drop da aka yi fa. Kalla drop da aka AUD USD. Imagine, see drop. Ka gani? So idan haka zalika idan muka ɗauka, which one again? Idan muka ɗauka, let's say, AUD CHF, no, bana trading AUD CHF. Idan muka ɗauka Euro USD, kaga Euro USD, Euro here is weak and then USD is strong, and then Euro is the base and then USD is the cut. So kaga zamu selling Euro USD. So idan muka koma Euro, idan muka koma MetaTrader 4, then we look for Euro USD. So muka buɗe Euro USD, imagine, imagine, see drop, baba. Imagine, see drop. Bai ma gama loading bane. Imagine, see drop. So imagine, see drop. Kaga sell ko?
So it's a very, very good software. Sannan idan kai calibrating into everything a nan, idan ka koma currency strength meter, shi ma kai calibrating, zaka ga yana baka same accurate signal. So yanzu ba mu ɗau AUD JPY mu ƙara testing. Kaga nan in ka ce AUD JPY, AUD is the base, JPY is the quote. So za mu selling AUD USD, AUD JPY, sorry. So idan muka ƙara koma MetaTrader 4, idan muka duba AUD JPY, imagine, see drop AUD JPY, see drop on AUD JPY. So kaga everything is very, very clear around here. It's very, very clear. Idan ka kalli market perspective a nan, ka amfani da chart ɗinka, zaka ce na baka, zaka ce na gaya ma wannan abin will help you a lot on your trading career, and kuma zaka yi godiya sosai a kansa. Very good dan software ne mai very yana da kyau. In dai ka bi process da na koya ma, ka amfani da shi, brother, I promise you that you go thank me later. So gaba ɗaya dai, this is a summarized way da nake yin wannan ɗina, nake trading ɗina. Ka gane? Is a summarized way. Since you already know how to do fundamentals, ban yi mention about fundamentals ba. All I say about fundamentals is kawai kai timing ɗinsu, ka san time ɗin da za a releasing ɗinsu. So idan kana cikin trade, let's say kana profit, sai kai trailing SL ɗinka. Idan kuma baka shiga trade ba, kana so ka shiga ne, sai kai waiting. After an yi releasing news, sai ka entering. So yadda yake kenan. So shi kuma yadda news yake, ka gane? Duk sanda ka ga an yi red candle, red, sorry, ya printing red. Duk sanda ka ga ya printing red, oh yana home button. Duk sanda ka ga ya printing red, duk sanda ka ga ya print red, kamar nan AUD ya print red, yana nuna cewa wannan news ɗin da aka releasing ya yi weakening that pair, ya printing out, actually ya printing out negative. Kaga under previous suna expecting, sorry, under previous da aka yi ana da 0.4%, sannan sun yi forecasting result ɗin zai kasance the same 0.4% shi ma. So amma after da aka releasing actual, sai result kuma ya zo ya failing, sai dawo 0.3%. So kaga zai sa AUD ya zama weak sosai. So abin da ya faru kenan. Kaga na sama ma same thing. So idan ka kalla euro ma today, idan previous suna da 99.7, forecast na da 99.9, sai kuma suka zo suka samu actual ya yi lower than forecast. In ka kalli euro, shi ma ya yi weak yau. Bara nuna ma ga AUD is weak and then euro is weak. Bara kuma ka gani. So kaga me nake gaya mako? So in ka kalli AUD is weak, shi ma euro is weak. So wannan news ɗin da aka releasing yau ya sa waɗannan pairs ɗin guda biyu, sorry, waɗannan currencies ɗin guda biyu sun zama weak. So duk abin da zaka yanzu dai, in kana so ka yi setup mai kyau, ka nemo in between setup in between AUD da euro. In dai ka samu setup in between AUD da euro, brother, I promise you that you go kill it, you go kill it die. Ina gaya ma. So that how you should all be applying all your stuffs, kai. And then duk abin da dai baka gane ba, kawai kai min questioning in so sai ne ma magana, zai ma typing in everything, kai.